Akan Gaskiyata, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, biyu sun yi aure. Anty Zuwaira tana Lagos ita da mijinta. Sai Anty Shukura tana nan Abuja. Amma yanzu suna ƙasar Indiya shekara 3 kenan. Wai mijin nata ne yake ƙaro karatu. Yaya Khalil kuma ban san takamaimai ƙasar da yake ba. Don shi yanzu zan iya ce miki yana Najeriya, an jima kuma ki ji ya bar ƙasar. Haka yake yawo ƙasashen duniya saboda yanayin aikinsa. Aikin me yake yi? Wallahi ban sani ba Aisha. Amma na ji suna cewa ko ɗan sanda ne. Kamar dai haka na ji su iya Hamma na faɗa kwanaki. Amma kwanan nan ma za ki ji ya zo ƙasar, saboda hutun ƙarshen shekara da kuma meeting na family da suke yi. Shiru Aisha ta yi. Don haka kawai ta samu kanta da faɗuwar gaba. Bishira ta taɓa ta tare da faɗin, "Shikenan kin gama tambayar taki?" Jiki a mace Aisha ta ɗaga mata kanta. Kafin Bishira ta ce wani abu, kiran da Rabi ke musu ya katse ta. A tare suka amsa mata, sannan suka fito inda take. Kicin suka shiga domin tanadar abincin rana. Yaran gidan sun kusa fara dawowa. Yau kuma aikin Hajiya Sauda ne. Ita kam tana ma wajen aikinta. Duk ranakun aikinsu ita da Hajiya Babba 'yan aiki ne ke yin komai. Saɓanin Anty Mami da kan tsaya a yi komai da ita. Shi ya sa yaran kan yin farin cikin aikinta. Don ko ba komai, za su ci mai daɗi da tsafta. Gaban Aisha sai faɗuwa yake yi sakamakon kiran da Hajiya Babba ta aiko Karime ta yi mata. Har suka shiga falon tana addu'a har ta iso bakin falon. Hajiya Babba na zaune tare da wata hamshaƙiyar mace, da ganinta ka san naira ta zauna. Karime ta risina tana faɗin, "Hajiya, ga Aishar nan." Kai kawai Hajiya Babba ta ɗaga ma Karime alamar ta ji. Karime na fita daga falo Aisha ta durƙushe tana gaishe su. Babu wanda ya amsa a cikinsu, sai dai suna bin ta da kallon ƙurilla, musamman ma baƙuwar ta Hajiya Babba. Bayan kamar minti 4 Hajiya Babba ta ce, "Aminiya, kin ganta fa? Ai za ta iya nake gani." Wani murmushin ƙasaita Hajiya Kaltum ta saki. Ta gyara zamanta tana ƙare ma Aisha kallo lungu da saƙo. "Aminiya, ai zancen ma za ta iya labari ne. Zan iya ce miki, tunda muke business ɗin nan, ba ki taɓa samun haja ba irin ta wannan lokacin. Ai young girls irin waɗannan su ake so dama. Allah kaɗai ya san irin ribar da za a samu a nan." Maganar tana nuna Aisha da ta yi ƙasa da kai tamkar munafuka. Amma jikinta sai tsuma yake yi saboda tsoro da firgicin zancen nasu. Ko kaɗan Aisha ba ta fahimtar komai a zancensu. Sai dai tana ji a jikinta ba alkhairi ba ne ba. Addu'o'in neman tsari ta fara a can ƙasan zuciyarta. Hajiya Kaltume ta katse ta da faɗin, "Yarinya, ya sunanki?" Muryar tana rawa ta ce, "Aisha." "Nice name," cewar Hajiya Kaltume. Daga nan suka sallami Aisha ta tafi. Tana tafiya ɓangaren su tana sharar ƙwalla. Haka kawai ta ji tana tausayin kanta. Ga shi su Hajiya Babba sun gargaɗe ta kada ta sanar ma kowa kiran da suka yi mata. In ba haka ba, ko me ya biyo baya ita ta ja ma kanta. Gab ta ci karo da abu. Da sauri ta ɗago kanta. Amma kafin ta san wa ta buge, an sauke mata maruka har biyu. Dafa kuncinta ta yi saboda azaba. "Ke dan ubanki ba kya gani ne?" Maganar matashiya Husna ta katse ta. "Dan Allah ki yi haƙuri, Anty Husna. Wallahi ban kula ba ne ba." Aisha ta yi maganar tana durƙusawa a ƙasa. Har yanzu hannunta na dafe a kuncinta. Muhsin ya ƙaraso inda suke da sauri ya ce, "Ke Husna, lafiya kuwa?" Cikin huci ta ce, "Wai 'yar iskar yarinyar nan Har ta kai ta bangaje ni? Muhsin? Ki yi haƙuri to. Ta yi kuskure amma ba za ta sake ba. Ke Aisha, ba ta haƙuri. Haƙuri Aisha ta kuma ba ta cikin kuka. Husna ta ja tsaki sannan ta raɓa gefen Aisha ta shige. Har da taka ma Aisha yatsun ƙafa. Aisha ta fashe da sabon kuka don ta ji zafin takawar. Shi kansa Muhsin ya ga takawar da Husna ta yi ma Aisha. Don haka ya runtse idanuwansa yayin da Aisha ta fashe da sabon kuka. Ta ba shi tausayi sosai. Ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji? Wata rana sai labari. Idan kina tafiya ki rinƙa kula." Aisha ta jinjina kanta tana share hawaye sannan ta miƙe. Lafiya kuwa ya Muhsin? Kallonsa yayi ya ce, "Babu komai Hafiz. Husna ce ta mari Aisha wai ta bangaje ta. Shi ne nake lallashin Aishar. Ita dai kawai zaluncinta ya motsa. Don na san babu yanda za a yi yarinyar ta bangaje ta tana sane. Allah ya saka mata." Amin dai Hafiz. Yinin yau zumbur Aisha a ɗaki ta yi sa. Kowa ya tambaye ta sai ta ce ba ta da lafiya ne. Ita kam so kawai take ta samu hanyar guduwa daga gidan, don ba za ta zauna a cutar da ita ba. Babban tashin hankalinta ma shi ne Gwaggo Bintu. Ko kaɗan ba ta cika damuwa da lamarinta ba yanzu. Yau ɗin nan ma kowa ya zo ya ji damuwarta amma ban da ita. Ta kuma fashewa da kuka mai ban tausayi. Lallai ta yarda, maraici daban yake. Inda mahaifinsu na da rai wa ya isa ya musu ko da kallon ƙasƙanci ne? Ta tuna gidansu da rayuwa irin ta family nata. Haka ta yi ta kuka mai tsuma rai, har dai zazzaɓin gaskiya ya saukar mata. Bishira ce ta yi ta kula da ita har zazzaɓin ya sauka. Ko da ta tashi da safe ta ji sauƙi sosai. Sai dai damuwa da fargabar abin da su Hajiya Babba suke ƙulla ma rayuwarta. Ga shi kuma ta kasa sanar ma ko da Bishira ne, saboda tsoron gargaɗin da suka yi mata. Bayan sati ɗaya, zuwa yanzu Aisha ta haƙura da yunƙurin guduwa, don ta bi dukkanin hanyoyin da ya dace amma babu nasara. Yawan kula da ita da Bishira ke yi kuma ya sa ta sakin jikinta sosai. Don Bishira ta girmi Aisha da kusan shekara 2. Yau tun da suka tashi suke ta bautar girke-girke saboda zuwan Ya Khalil ƙasar, har ma da Anty Zuwaira daga Lagos. Su Anty Amatu kuma sai gobe idan Allah ya kai mu. Zuwa ƙarfe 2 suka kammala komai, gidan ya ɗauki ƙamshin girki da na turare. Mafi yawan yaran gidan ba su dawo ba, wasu na wajen aiki, wasu kuma ba su dawo daga sukul ba. Su ma su Aisha ɓangarensu suka dawo suka yi wanka. Wajen ƙarfe 3 Anty Zuwaira ta iso daga Lagos. Yaran gidan ba su wani damu da zuwanta ba, saboda ita ma masifaffiya ce kamar Hajiya Babba. In dai ta zo gidan, sai ta addabi kowa. Ƙannenta ne kawai suke ta farin ciki, sai kuma Hajiya Babba. Su dai su Aisha, tunda suka gama shigar mata da kayanta ciki, suka dawo harabar gidan suka zauna. Karatun littafin Magana Jari Ce Aisha ke karanta musu ita da Bishira. Don Bishira ba ta yi karatun boko ba ita. Lokacin sallar la'asar na yi suka shiga ciki. Bayan sun idar suka kuma dawowa wajen suka zauna. Zuwansu bai fi da minti 10 ba, ɗan gwari ya gwale ƙaton bakin gate ɗin gidan. Jibga-jibgan motoci ne baƙaƙe wuluk ke shigowa a jere har su biyar. Da sauri Bishira ta miƙe tana faɗin, "Ya Khalil ya iso." Haka kawai Aisha ta samu kanta da faɗuwar gaba. Inna lillahi ta shiga ambata. Mutan gidan duk sun fito, har da Anty Mami. Sai dai mutanen sauran motocin huɗu suka gama fitowa, waɗanda ke sanye cikin baƙaƙen suit wuluk. Sannan ɗaya daga ciki ya buɗe motar tsakiya, wacce ta fi kowacce mota kyau da tsari. Baƙaƙen takalma sau ciki masu matuƙar kyau ne suka fara bayyana, sai kuma farar ƙafar wandonsa. Fitowarsa gaba ɗaya ta saka Aisha ambatar "Masha Allah."
Ba tare da ta shirya faɗan hakan ba. Dogo ne sosai kuma ƙaƙƙarfa. Duk da yana cikin suit farare, hakan bai hana cikar haibarsa bayyana ba. Yana da haske sosai, amma ba za a kira sa fari ba, kuma ba baƙi ba ne ba. Yana matuƙar kama da mahaifinsa Alhaji Abdallah. Sai dai kawai ya fi shi fari kamar yadda dukkan sauran yaran suka fi shi haske. Shi da Taslim ne kawai kalarsu ɗaya, sun ma fi kama da juna. A ɓangaren kyawun fuska kam, dole ne ka kira shi kamilalle. Komai nashi masha Allah. Akwai hanci kam daidai da tsarin faffaɗar fuskarsa. Ga wani saje da ya kwanta masa luf-luf. Cikin takun ƙasaitarsa yake nufo familin nasa. Sai dai fuskar nan tasa babu fara'a. Amma kamala da dattako sun lulluɓe ta. Amma ce ta ƙaraso ta rungume shi da faɗin, "Oyoyo mai gidana." Ya fi ta tsawo sosai, ya riƙe ta da kyau, yana mai farin cikin ganin kakar tasu. Su ma yaran suka ƙaraso gare shi suna masu farin ciki da masa sannu da zuwa. Zame jikinsa yayi ya ƙarasa inda Momi take, ita ma ya rungume ta. "My lovely son, sannu da zuwa." "Yauwa Momi na, I miss you," ya faɗa yana ɗagowa daga jikinta. Hannunsa ta kama tana dariya, "Ni ma haka yarona. Ina kewarka kusa da ni." Lallausan murmushinsa ya saki, sannan ya nufi Anty Mami da ke tsaye ita ma tana murmushi. Har ƙasa ya duƙa ya ce, "Anty, barka da gida, mun same ku lafiya?" Hannunta ta kai ta shafa kansa, idanunta cike da hawaye saboda tuna Rufa'i da ta yi, ta ce, "Lafiya lau babana, kun zo lafiya?" Jinjina kansa ya yi kawai, don ta sosa masa inda ke masa ƙaiƙayi. Ta tuna masa ɗan uwansa wanda suka tashi tamkar tagwaye, komai nasu tare suke yi. Aiki ne kawai ya bambanta su. Ya miƙe jiki a sanyaye suka ƙarasa ainihin falon gidan. Har suka shige Aisha da su Bishira na bin su da kallon sha'awa. Ba ƙaramar damuwa hakan ya saka Aisha ba, har da ɗan kukanta. Sakamakon tuna nata ahalin ita ma, har ga Allah tana kewar gida da 'yan uwanta. Dama bikin su Yaya Fadila take kwaɗayin zuwa, kuma an ɗaga sai nan da watanni 3. Ba su sake jin ɗuriyar mutanen gidan ba har dare. Sai bayan isha'i ne aka aiko Nuruddin ya kira Aisha da Bishira. Da sallama suka shiga katafaren falon. Duk da sun san ba ma lallai ne wani ya ji su ba. 'Yan matan gidan ne kawai ke kallon fim. Su Aisha suka yi musu sannu. Duk suka amsa musu cikin kyakkyawar alaƙa. Don su ba a yi musu tarbiyyar wulaƙanta ɗan aiki ba. Bishira ta ce, "Anty Amal, ga mu." "Kai Bishira, wa ya ce ina kiran ku?" "A'a, dama Nuruddin ne ya ce mu zo." "To na zata ko ku ne ke kiran." "Ba mu ba ne ba. Ina ga to anty ce ko Ummi. Amma ku zauna ina zuwa." Amal na miƙewa sai ga Anty Mami ta fito daga ɓangarenta. Amal ta ce, "Yauwa, anty ke ce kika aika Nuri kiran su Aisha?" "Eh, ni ce. Suna ina ne?" Aisha da Bishira suka taso suna faɗin, "Ga mu Anty Mami." "Yauwa, ku zo mu je, na ɗan saka ku wani aiki nan." Anty Mami na gaba su Aisha na bin ta a baya har zuwa ɓangaren samarin gidan, wanda yau shine farkon zuwan Aisha. Ya Zunnurain da Ya Mujahid da Hafiz ne kawai a falon suna kallon ƙwallo. Sai Muslim da ke can gefe yana duba books. Da alama wani bincike yake yi ko aiki. Duk suka gaida Anty Mami. Sannan Ya Mujahid ya ce, "Anty Mami, baki aiko min da maganin ba fa." "Oh, na manta wallahi Mujahid. Amma me yasa baka tuna min ba? Har yanzu wajen na maka ciwo ne?" "Eh wallahi. Ɗazu fa har zazzaɓi ya kusa sakar min." "To Allah ya sawwaƙe. Hafiz, je ka ɗakina saman madubi ka ɗauko box ɗin nan ka kawo masa ya duba."
To Anty, Hafiz ya faɗa yana miƙewa. Su Aisha suka yi ma Ya Mujahid sannu. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.